Kin zama jigo a rayuwata, tilas na kira ki garkuwa. Mun zama tamkar jini da hanta, sai da ke zan iya rayuwa. Soyayya dai ruwan zuma ce, ya fi kyau in ka sha ka bai masoyi. Shigar so ba ya duba yanayi, yakan sa zuciya bulayi. Na tuna yanda so yake azaba.
Ta zama gauta malam lami namaste namaste. Iya kuma sai ɗinka. Ta zama gauta.
Da ake ciki Duguza, me labari?
Normal oga. Gaba ɗaya area ɗin ta iska ta ba komai a cikin na wiwin ma gaba ɗaya ɗan.
Kar ka damu auta, za a yi welfare. Kai ma za ka ji daɗi.
Ba matsala. Ko sanarwar ka muke ji ko masu sarewar ka ta ɗan gura ka gane ai. Na haska mun fuska, ka gane ai.
Duguza.
Sa ya ma auta.
Dan lissafi na ya kaɗa min daidai. Ina tunanin na kamu da soyayya.
Mai gida.
Soyayya.
Mai gida, kai da baka soyayya. Kuma za ka ce ka fara soyayya?
Eh, ka san in lissafi ya canja, dole kaɗawar zarenka ya canja. Duguja.
Sa ya ma auta.
Ka ga yarinyar da ta wuce yanzu, kana hango ta?
Ina hango ta auta, ko da yaushe ai tana wucewa tana hanyar ta ne ai.
Duguja.
Sa ya ma.
Ka je, ku je kun biyu. Duk yadda za a yi Duguja, nan da minti 15 ko 20, ka bi ta ka karɓo min lambar.
Wani minti ɗaya, dole a jirgin ma sha ɗaya.
Yau ana tara kai shaye-shaye.
Mun tarkoyin oga, yanzu yanzun nan za a gama. Uwa wuta. Hey! Dakata daga nan, ya ganki ya kyasa. Na so ta je neman sha ya ba ta rangas.
Ba ki ko sai mu.
Azabtar zuciya yake yi, takensa kamar jini.
La, kamar me zamani?
Ki dalla dakata. Kana ƙazami da kai zaka zo ka wani raɓi jikina.
Dan Allah ni burina kawai ka taimaka mu yi hoto tare da kai.
Ni ne ma zan yi hoto da kai?
Allah ba gurin nan ka in taka kanka. Zo mu wuce.
Ƙaddar so ne, ƙaddar so ne, da so ne yana a ƙaddar so.
Soyayya abar girmamawa ce da tarariya. Ko kusa kada ki tunanin soyayya ta ta ƙarya ce a gare ki. Bari na tabbatar miki da haka.
Wannan abin da kai zai sa na soka? Kwata-kwata ba zai sa na soka ba.
Nawara, to bari na kashe kaina, na san ko banza zan kafa tarihin da ba a taɓa samun wani masoyi da ya kafa irinsa ba.
Dan Allah kar ka fasa, ina son ka caka ma kanka wuka, ko hakan zai sa na huta. Dan Allah ina son idan ka soka ma cikinka ta bulla ta baya, kar ka rayu ka mutu. Ni hakan samun sauƙi na ne da wannan takurar da kake yi.
Nawara, Nawara.
Haba abokina, ta yaya za a ka bari wannan wawuyar yarinyar wacce bata san kimar dan adam ba, ka zo sai ta rai ta kake kana wara? Gaskiya ko gaskiya nan wara baki ba soyayya adalci, baki san mutuncin kanki ba, ko baki ba soyayya adalci ba, baki san mutuncin kuma islamiyyar ki ba. Dalla malami to mutum.
Soyayya dai ruwan zuma ce, ya fi kyau in ka sha ka bai masoyi. Shigar so ma ya duba yanayi, yakan sa zuciya bulayi. Na
Ga bikin su Fatima ta kira ni, amma na ta ce ran Friday, na ce mata sai dai ta yi haƙuri, ran Saturday za mu je mu mata wani aiki. Gobe za mu je.
Fatima ma gaskiya tana da matsala. Ka san aikin su na wancan karan ma sun ba mu matsala.
Gaskiya dai sosai, kuma ran Friday za mu je Abuja. Za mu yi Kana da matsala. Ka san me aka yi abin nan?
Salam. Sunana Maryam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce wacce muka haɗu da kai a Hanif Restaurant. Ka yi haƙuri, zan faɗi wata kalma, ban sani ba ko za ta ɓata maka rai. Ta dalilin jin waƙoƙinka da nake yi, na kamu da son ka. Komai kake buƙata na harkokin waƙa, ni zan maka. Kama daga fitar da album, bidiyo, ko nawa ne zan kashe, ni dai burina ka amince da soyayya. Daga kan 50,000 zuwa 100,000 har zuwa 500,000 zan iya taimaka maka da ita. Ga adires ɗina nan.
Kai, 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 kai na waje na.
Abun nema ya samu.
Haka muke so dama.
Ɗauka mun adires ɗina da Allah. Faka faka.
Baba, Allah ka amince da soyayya. To gani za mu samu kuɗi daga gare ta sosai.
Ai ba zan tsaya yin shawara da zuciyata wajen amince da wannan ƙudurin nata ba.
Baba, don ta amince maka ka bari fa ta dinga juya mu. Gwara mu dinga juya ta yadda muka ga dama.
Tabbas ka kawo shawara mai kyau. Da zarar mun haɗu da ita, zan nuna mata na fi ƙarfinta, na fi ƙarfin abin hannunta. Kaga ta wannan za mu yi amfani da wannan damar ta gane cewa ba wai don kuɗinta muke damu da ita ba. Ka gane ai.
Kaga lokacin biyan bashin mu yayi. Kaga sai mu buri da kowa.
Za mu warware da masu studio.
Sai dai ka bari ga kuɗin haya ma ya kusa abin.
A ƙaddarar so, ƙaddarar so ne.
Gaskiya Mahmud, na ga alamun yarinyar nan ba ta son ka. Kawai ka haƙura da ita, don hakan shi ne zai fi.
Na haƙura da ita fa kace, ka san me kake faɗa kuwa, Faruk? Ai da ka sani tun a wancan ranar bari kai na soka kai na wuƙa. Da wannan kalmar da ka faɗa na cewa wai ina haƙura da Nawara, ba zan taɓa iya haƙura da ita ba.
Mahmud kenan, ka gane wani abu, yarinyar nan fa ba ta son ka ba, kuma alamu ya nuna cewa ba ta taɓa son ka ba.
Faruk, in dai ba za ka mara mun baya ba wajen shawo hankalin Nawara ba, to kawai mu bar maganar nan.
Allah sarki abokina, na ga alamun kamar ka zurfafa da son yarinyar nan. Za mu je wajenta, amma ba nan kusa ba. Na ga alamun idan muka koma mata a yanzu, ba za ta amince da soyayyarka ba, amma muka ɗan kwana biyu muka koma, ina ga hakan shi zai sa ta amince da soyayyarka. Kar ka damu abokina.
Gaskiya ne wannan aboki.
Duguja.
Sa ma sai da kai.
Dan lissafi na ya faɗa min daidai, babu shakka zare na ya kusa tsinkewa. Dan zare na ya tsinke kuma babu shakka lahira ta koka. Kwana biyu bana ganin wannan yarinyar tana wucewa ta nan layin.
Haba Hausa, na san gidansu gada.
Ka san gidansu ka ce?
Ko yanzu yanzu nan.
Ka san gidansu ka ce?
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda ka san muna gaba da shi a can, faɗa mai cewa wasu waya mu haɗu da su a bakin boda.
Lawara, soyayya abar girmamawa ce.
Ni hakan samun sauƙi na ne da wannan takurar da kake min.
Ni hakan samun sauƙi na ne da wannan takurar da kake.
Gaskiya ba mutum.
Lawara, soyayya abar girmamawa ce da tarbiyya.
Wannan abin da kai kana tunanin zai sa na so ka san hakan ba zai
Wannan abin da kai zai sa na soka? Kwata-kwata wannan abin da kai ba zai taɓa sa na soka ba.
Mutumina.
Ya fi kyau in ka sha ka bai masoyi. Shigar so ma ya duba yanayi, yakan sa zuciya bulayi. Na kina yadda so yake, azabtar zuciya yake.
Kalle shi.
Taken saka jini yake, yaɗuwa a cikin jini yake. Yau ga mu a ƙaddarar so, ƙaddarar so.
Baba, wannan yarinyar ka amince da ita, matsalar mu ta kau.
Ƙaddarar so, ƙaddarar so, ƙaddarar so. Kin zama jigo a rayuwata, tilas na kira ki garkuwa. Mun zama tamkar jini da hanta, sai da ke zan iya rayuwa. Soyayya dai ruwan zuma ce, ya fi kyau in ka sha ka bai masoyi. Shigar so ma ya duba yanayi, yakan sa zuciya.
Sai da ke, sai da ke.
Ban san cewa a zuciyar Fadila akwai soyayya ta ba.
Da nake so zan haɗa ku aure.
Amma fa ka sani, daga wasan nan da muka yi, Na kamu da sanka, ba zan ɓoye maka ba. Magana ce ta gaske.
Ya ne ina cikin tafiya ta ka ja mun bayan riga ka ce wani na bige ka? Wannan wani irin gidadanci ne?
Dama abin da yake kawo ki gidanmu munafurci yake kawo ki gidanmu?
Ke tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Kana ganin wannan da kallon sa ka san irin yaran nan ne da suke yawo da wuƙaƙe. Haka kawai ya ɗauko wuƙa ya buga maka.
Kar ka damu, zan zo gidanku a matsayin masoyiya.
Na haƙura kuma gaskiya ba zan iya haƙura.
Dama haka ɗan adam.
Escan Movies present Sedeki Story Screenplay Salis Khan Ɗorayi, Producer Sarki Hassan, Executive Producer Isa M. Ɗorayi, Directed by Abdulsalam Y. Yamadawa.